Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin irin yadda ta kaya a cikin ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka, wato ECOWAS ko kuma CEDEAO, akan Nijar da kuma Mali da Burkina Faso. Da farko dai za dai ku ji irin kace na ce da kuma rashin jin daɗi da ƙungiyar ta nuna akan tsayin daka da ƙasashen guda uku suka nuna. Ha kuma zalika dai, da ƙarshe dai za dai ƙara jin irin yadda ƙungiyar ta ECOWAS a yanzu halin da ake ciki dai ta nuna kan cewa tabbas ta amince Nijar da Mali da Burkina Faso ta sahale musu su fice daga cikin ƙungiyar, ma'ana sun zama su ba 'ya'yan ƙungiya ba ne. Ha kuma zalika dai za dai ƙara jin irin yadda Nijar ɗin da Mali da Burkina Faso suka bayyana akan cewa su ma dai sun sahale kuma kazalika sun amince 'yan ƙasashen ECOWAS su shigo cikin ƙasashen nasu su yi abin da suke so ba tare da biza ko kuma biyan wasu makudan kuɗaɗe ba. Ha kuma zalika dai za dai ƙara jin irin yadda ra'ayoyin al'umma ya bambanta, musamman ma dai a Nijar da Mali da Burkina Faso, akan ficewar ƙungiyar, akan ficewar ƙasashen daga cikin ƙungiyar da kuma jaddada aniyarsu akan cewa ba za su taɓa dawowa ba, da kuma irin yadda ƙungiyar ECOWAS ita ma dai ta bayyana akan cewa ta amince da ficewar nasu. Yasa dai masu sauraro muke so kafin dai mu tsunduma a gudanar rahotannin, shin masu sauraro kun ji daɗin ficewar Nijar da Mali da Burkina Faso daga cikin ƙungiyar ECOWAS ɗin, ko kuma a kuna ganin bai dace a ce su fice daga cikin wannan ƙungiyar ba? Sai dai mu so kuma dai da mu jira ku ra'ayoyin a sashen mu na kuma a ƙarƙashin wannan rahoto. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma a gudanar rahotannin, idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan cewa tamu mai albarka, a dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka domin samun cikakkun rahotannin. Ga dai cikakkun rahotannin. Bayan dai irin kace na ce da kuma kai ruwa rana da ƙungiyar ECOWAS na ƙasashen yammacin Afirka ta yi domin ganin cewa hakan ta ya cimma ruwa kan ƙasashen guda uku, wato Nijar da Mali da kuma Burkina Faso, wanda aka ɗiba akalla kusan shekara ɗaya kenan da bayyana aniyar ficewarsa daga cikin ƙungiyar, amma kuma ƙungiyar take ta zawarcin su, su kuma suka nanata kan cewa ba za su taɓa dawo cikin ƙungiyar ba. Ƙungiyar dai ta ECOWAS. Shugabannin ƙungiyar bunƙasa tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma ECOWAS sun amince da ficewar ƙasashen na yankin Sahel, wato Nijar, Mali da kuma Burkina Faso daga cikin ƙungiyar. Hakan na nufin daga ranar 29 ga watan Janairu na shekara mai kamawa ta 2025 ƙasashen uku za su daina zama mambobin ƙungiyar ta ECOWAS. Wanda duk da ƙasashen guda uku sun nuna kan cewa ba sa cikin ƙungiyar, amma kuma duk taro za ka samu an sanya tutocin ƙasashen kuma kazalika da guraren zaman su. A taƙaice dai, a 29 ga watan Janairu shekara ta 2025, daga wannan ranar ne dai ECOWAS za ta tabbatar da cewa Nijar da Mali da Burkina Faso ba 'ya'yan ƙungiyar tasu ba ne. Wannan mataki na shugabannin ECOWAS na amincewa da ficewar da ƙasashen uku da yanzu ke ƙarƙashin mulkin soji na cikin wani ɓangare na shawarwarin da shugabannin suka cimma ne a ƙarshen taron su na koli da suka yi a babban birnin tarayyar Najeriya, wato Abuja, a ranar Lahadi. A sanarwar bayan taron kolin da suka fitar, wadda shugaban hukumar gudanarwar ƙungiyar Umar Tore ya karanta, jagororin ƙasashen na ECOWAS sun ce sun mutunta wannan matsaya da ƙasashe uku suka ɗauka ta raba gari da ECOWAS. To amma kuma duk da wannan amincewa da shugabannin suka ce sun yi, har yanzu sun ce ƙofa a buɗe take ga ƙasashen uku na Sahel, wato Nijar da Mali da Burkina Faso, idan sun sauya shawarar yin adabo da ƙungiyar tasu suna son ci gaba da zama su yi hakan cikin wa'adin wata 6 daga ranar ta 29 ga watan na Janairu zuwa ranar 29 ga watan Yuli na sabuwar shekara ta 2025 su koma. Wato a taƙaice dai ƙungiyar ECOWAS ɗin, duk da yanzu bai fi sauran 'yan kwanaki kaɗan ba ta tabbatar da ƙasashen guda uku ba mambobin cikin ƙungiyar nata ba ne, amma kuma duk da hakan, duk da ta yanke shawara da kuma tabbatarwa da kuma amince ficewar su, ta ƙara bawa ƙasashen guda uku shawara akan cewa ta ba su wa'adin kwanaki, wa'adin watanni 6 da su yi tunani, da idan suna ganin ya dace su dawo cikin ƙungiyar to fa za su iya dawowa, da idan kuma ba su dawo ba har wata 6 ya sake cika, to fa daga nan har abadan abadina sun zama ba 'ya'yan ƙungiya ba ne. Sai dai a wannan gaba dai an samu mabambantan ra'ayoyi, musamman ma dai a Nijar da Mali da Burkina Faso da kuma wasu ƙasashe da kuma wasu 'yan Najeriya, inda dai wasu ke ganin cewa ficewar wayannan ƙasashe guda uku hakan shine mafi alkhairi, inda wasu kuma suke ganin cewa bai kamata a ce ƙasashen guda uku su fice daga cikin ƙungiyar tasu ta asali ba. Haka zalika dai in makara kuma da sanarwar ECOWAS din, sanarwar ta ce a tsawon wannan wa'adi na wata 6 kafin batun alƙalami ya bushe na rabuwar, Tattaunawar da kwamitin sasanto ko zawarci na ECOWAS ɗin, wanda shugabannin ƙasashen Senegal da kuma Togo ke jagoranta, zai ci gaba da zawarcin ƙasashen uku kan su yi karatun ta natsu game da fitar tasu. Idan har ƙasashen suka ga ya dace su yi watsi da matakin nasu na ficewa, to ECOWAS za ta sake maraba da su. A taƙaice dai, shugaban ƙasar na Senegal Basiru Faye da kuma shugaban ƙasar na Togo za su ci gaba da bibiyan wa'annan ƙasashe na Nijar da Mali da Burkina Faso da kuma ba su shawarwari akan ganin dacewan su dawo cikin ƙungiyar ta ECOWAS. A nasu ɓangaren, ƙasashen uku da suka raba gari da ƙungiyar ta ECOWAS, a wani mataki na yakana da kara ga ƙasashen ƙungiyar ta Afirka ta Yamma, tun da farko sun ce sun soke ka'idar samun takardar izinin shiga cikin su, wato biza, ga 'yan ƙasashen ECOWAS ɗin. Baya ga haka kuma sun amince da 'yancin zaman 'yan ƙasashe na ECOWAS a cikin su ba tare da wata takarda ba. Shugabannin ƙasashen uku da suka yi wa ECOWAS tawaye sun ce sun yi hakan ne da nufin yaukaka abokanta da zaman 'yan uwantaka domin yaukaka daɗaɗɗiyar alaƙa ta shekaru aru-aru tsakanin al'ummomin nahiyar Afirka. Wato dai ƙasashen guda uku na Nijar da Mali da Burkina Faso sun ce saboda mutuntawa da kuma darajawa, duk da sun fice daga cikin ECOWAS ɗin, sannan kuma sun sahalewa duk wani wanda yake yankin ƙasashen yammacin Afirka ta Yamma yana da damar da zai shiga cikin ƙasashen guda uku ba tare da biyan biza ko kuma biyan wani kuɗi ba. Tuni daman ƙasashe uku suka kafa wata ƙungiya tasu ta bai ɗaya mai suna AES ko kuma ASS a taƙaice, wato haɗakar ƙasashen ƙawaye na Sahel, kuma suka sanar da yin wani fasfo nasu shi ma na bai ɗaya wanda zai kasance ba da wata alama da ke alakanta shi da ƙasashen ƙungiyar ECOWAS ko kuma CEDEAO ba. Halin da ke ciki dai, ƙasashen guda uku dai sun bayyana kan cewa su fa sun riga da sun fice, kuma maganar dawowa cikin ƙungiyar ba za su taɓa dawowa cikin ƙungiyar ba. Sai dai kuma har yanzu dai ana ci gaba ne da samun mabambantan ra'ayi, inda ita karan kanta ƙungiyar ECOWAS ɗin ta nuna kwata-kwata bata ji daɗin ficewar wa'innan ƙasashe guda uku daga cikin ƙungiyar ta ba, wanda duk da ta yanke shawara nan da watan ɗaya da wannan sabuwar shekara da za mu shiga, duk da ta yanke shawara, amma kuma ta ƙara ba su wa'adin kwanaki, wa'adin watanni 6 akan cewa su yi shawarwari, su yi tunanin tanatsu da kuma abubuwan da ya dace su yi kafin lokaci ya sake ƙurewa, kafin bakin alƙalami ma'ana ya bushe. Haka kuma zalika dai, ECOWAS na fatan gina babbar hanyar mota daga Ivory Coast zuwa Najeriya. Shugabannin bunƙasa tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka sun yi wani taro a Abuja, babban birnin Najeriya, inda suka mayar da hankali akan ficewar ƙasashen Mali da Burkina Faso da kuma Nijar da ƙungiyar mambobi 15. Yayin da ƙungiyar ke fafutukar haɗa kan yankin yammacin Afirka, a gefe guda kuma tana shirin fara wani katafaren aikin hanya mai nisan kilomita 1,028 wanda ya tashi daga Abidjan, babban birnin Ivory Coast, ya ratsa ta Ghana, ya shiga Togo da Benin, sannan ya ƙarasa Lagos, birni mafi girma a Najeriya. A tsara cewa za a fara aikin hanyar ne a shekara ta 2026, kuma tuni aka samu masu zuba jari da suka amince da zuba kuɗi dala biliyan 15.6, wato kwatankwacin euro biliyan 12.3 domin aiwatar da aikin. ECOWAS tana fatan mayar da hankali wajen samar da ayyukan ci gaban ƙasa ga jama'ar ƙasashen mambobinta a matsayin hanyar shawo kan guguwar juyin mulki da yankin ke fama da shi tun daga shekara ta 2020, kamar dai irin salon da yammacin Turai ta yi amfani da shi wajen kafa kanta a shekarun baya. An fara tsara aikin samar da hanyar sufuri da za a haɗa ƙasashen yammacin Afirka ne tun shekaru 8 da suka gabata, tun kafin juyin mulkin da ya kifar da gwamnatoci a Mali da Burkina Faso da kuma Nijar. Bankin Bunƙasa Afirka ne ya shige gaba wajen gabatar da rahoton nazarin da aka yi domin tabbatuwar aikin. A yanzu ana iya cewa ƙungiyar ECOWAS ta samu damar aiwatar da wannan aiki a daidai lokacin da take matuƙar buƙatar ayyuka irin shi, wanda za su farfaɗo da martabar da kuma dawo da kyakkyawar fata tsakanin jama'ar yankin game da ayyukan ƙungiyar. Duk hanyoyin da ECOWAS ta bi wajen tursasa wa sojojin Nijar domin su kafa gwamnatin fararen hula, har yanzu dai abin ya gagara, kuma ƙungiyar ta bi hanyar lallama da barazanar amfani da ƙarfin soji da kuma kakkaɓa ƙasar takunkumi, amma duk da haka hakan nasu bai cimma ruwa ba. Ƙasashen uku sun haɗa kai wajen fitar da sanarwar ficewarsu daga cikin ƙungiyar ta ECOWAS. Da wannan sanarwar suka kawo cikas ga fatan sauran mambobin ƙungiyar ta ganin an shawo kansu, duk da cewa wakili na musamman da ECOWAS ta naɗa domin shawo kan ƙasashen, kuma sabon shugaban ƙasar Senegal wanda matashi ne, yana ci gaba da ƙoƙarin karkato da ƙasashen, amma kuma har yanzu dai abin yaƙi. Kafin wannan dambarwa, ECOWAS ce ƙungiya mafi girma da kafuwa a Afirka, inda take ƙarfin.
inda take da ƙarfin faɗa aji a fannin siyasa da kwantar da rikici, ta yadda har sojoji take turawa ƙasashe masu fama da rikici domin taimakawa wajen samar da zaman lafiya. Da ficewar Mali da Burkina da kuma Nijar, ƙungiyar za ta yi asarar mutane miliyan 76 daga cikin miliyan 446 da take da su, kuma za ta yi asarar kusan rabin faɗin ƙasar da take da ita, wanda kuma koma baya ne a gare ta. An ƙirƙiro wannan katafaren aikin titi da zai haɗa ƙasashe ne domin bunƙasa harkokin tattalin arziki, amma zai iya zama wata hanya ta samun nasarar siyasa, inda zai yi nuni da ƙarfin da sauran ƙasashen ƙungiyar ke da shi wajen haɗa kai da bunƙasa kasuwanci tsakaninsu da kuma janyo masu zuba jari zuwa yankin da ya fi kowanne bunƙasa tattalin arziki a Afirka. Kuma kamar yadda ƙarfin arziki da bunƙasar ƙungiyar Tarayyar Turai ya janyo ƙasashen ciki, ita ma ECOWAS za ta iya faɗaɗa mambobinta zuwa ƙasashen yankin arewacin Afirka. An yi hasashen cewa aikin katafaren titin mai hannu huɗu zuwa shida zai samar da aikin yi ga mutum 70,000, kuma ana sa ran kammala shi a shekara ta 2030.